Labari da ɗumi-ɗuminsa a safiyar yau Laraba, inda babban masarauta ta yi tattaki zuwa birnin tarayya Abuja domin samo muku cikakkun labarai game da rahotanni. A yau dai labarin sun haɗa da yadda gwamnatin ƙasa take ta dambarwa a halin da ake ta yunƙuri wurin canjin kuɗi, wanda canjin kuɗi ya kawo tataɓurza a wannan ƙasa tamu, a inda yau EFCC ta yi carab da wani babban ɗan majalisa wanda yake ƙoƙarin yin takara a jam'iyyar NNPP a can a jihar su da take kudu, a inda EFCC ta kama shi da maƙudan kuɗi zunzurutu har naira miliyan 326. A yau EFCC ta zanta, mun zanta da EFCC a inda take sayyana mana cewa lallai ita tana aikinta ne ka'in da na'in kamar yadda hukumar ƙasa. A halin yanzu idan Allah ya sa zuwanka wannan tasha kenan, ko kuma yau ne ya buɗe tashar nan na farko, ka dangwala mana subscribe domin samun cikakken labari. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto. A inda wannan ɗan takarar majalisa ya fito daga jihar Kogi, a inda EFCC ta cafke shi da waɗannan maƙudan kuɗi, a inda suka zanta da shi ya sanar da su cewa bayan wannan maƙudan kuɗi da suke gani a tare da shi, yana da wasu maƙudan dala wanda suke a ƙunshe a cikin asusun su a nan Abuja, a inda ya danta musu cewa yana da dalan Amurka ta kai aƙalla, a inda akalla wannan kuɗi dalan Amurka sun kai kimanin dala 500,000 a cikin asusunsa a ƙunshe a nan Abuja, a inda wannan ɗan majalisa, ko kuma mu ce ɗan takarar majalisa na jihar Kogi, ya ci gaba da zayyana musu abubuwan da ke bakinsa domin ya samu ya kai ga gaci kuɗinsa su tsira. A inda.